Masu kallon mu masu girma, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna a garin Katsina, inda muka zanta da 'yan uwa a almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizullah, ɓangaren 'yan uwa mata, a ranar rufe tafsirin Alkur'ani mai girma wanda ke gudana a tsohuwar Markas, unguwar Yari. Na zanta da sistoci 'yan uwa mata daban-daban a cikin wannan tattaunawa, kuma insha Allah za mu je da ku domin ku ga yadda muka tattauna da su dangane da azumin watan Ramadan, kuma da yadda shi watan ke ta bankwana. Insha Allah sai ku biyo mu domin ganin yadda sunan ki.
Ni dai sunana Haura Insiya Jamilu Shahada.
Na'am, to gashi yau Ramadan yana ta bankwana, kuma gashi ake rufe tafsir na 'yan uwa mata a nan garin Katsina ƙarshen jagorancin Sheikh Zakzaki Hafizullah. To ko za ki gaya mu yadda kika fuskanci shi tafsir na bana, kuma da irin darasin da kika ɗauka a ciki?
To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, gaskiya tafsir ɗin bana alhamdulillah. Saboda tun da aka fara shi daga ranar farko har zuwa rana ita yau, babu wanda Allah ya sa ba samu halartar shi ba. Gwargwado an samu ci gaba, ba ma kamar sauran tafsirai na baya ba. Shi wannan tafsir ɗin ya ba da ma'ana sosai. An samu ci gaba ta ɓangaren kwalliyar wuri da nutsuwar 'yan uwa sistoci, da kuma shi kan shi mai jawabin, da kuma nau'ikan kayan da aka yi amfani da su wurin gabatar da tafsir. To mun gode ma Allah insha Allah.
Na'am, to kamar ya kika gudanar da azumi bana, duba da yanayin ga rana da sauransu, ke ya kika gudanar da azumi ta ɓangaren ki?
Alhamdulillah, gaskiya fa azumi alhamdulillah za a ce, da yake da ibada ce, ba za mu ce mun gaza ba ko mun gaji, amma dai gaskiya mun yi ibada cikin shi yasa muke fatan Allah Ubangiji ya shi ibadunmu, Allah ya sa mun yi asa'a.
To Malama Ra'u, Almizan TV na godiya da ba da lokacin ki da kike.
To ni ma ina godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka mu.
Masu kallon mu za su so su ji sunanki da kuma garin da kike.
Farko dai sunana Khadija Ibrahim Muhammad, ina a garin Katsina.
To Malama Khadija, gashi azumi yau yana ta ban kwana, kusan bai wuce ma ko uku ba ko huɗu. Ko za ki gaya wa masu kallon mu yadda kika gudanar da azumin watan Ramadan na bana a sanaki ɓangaren?
Gaskiya na gudanar da azumin watan Ramadan ina alhamdulillah, amma kasantuwar akwai rana, gaskiya da yake dai ibada ce, babu yadda za mu ce, sai dai mu ce Allah ya ba mu.
Na'am, to gashi ake rufe tafsir na 'yan uwa mata a Katsina. Ko za ki iya gaya wa masu kallon mu irin abubuwan da kika ƙaru da su a wannan tafsirin na bana a cikin karatukan da aka yi?
Gaskiya insha Allah mun ƙaru sosai da sosai. Insha Allah mun yi ƙoƙari mun halarci taron tafsir gwargwadon iko in Allah ya
A cikin karatukan da aka yi.
Gaskiya mun ƙaru sosai da sosai. Kasantuwar muna sannan malam yana jawabi muna
Za su so su ji sunanki da kuma garin da kike.
Sunana dai Fatima Sanusi, ina zaune a garin Katsina.
To gashi a watan alfarma, watan Ramadan yana ta kwana.
Alhamdulillah, an gudanar da azumi yadda ya kamata. Amma kasancewa akwai rana ba da an ɗan anshe ta. Tun da dai ibada ce, ba za mu ce komai ba. Sai Allah maimaita mana.
To da ƙarshe, wani kira zaki ga sauran al'ummar musulmi bisa ga darasin da suka koya a cikin wannan wata?
Kiran da zan yi ga al'ummar musulmi akan darasin da suka ɗauka a wannan watan shine ba watan ya wuce ba, a dai ci gaba da yin su ɗin, kuma a yi amfani da abin da aka yi.
To Almizan TV na godiya da lokacin da kika Ni da hannu alamu an sha miki wannan wata.
Insha Allah.
To ko za ki gaya wa masu kallon mu sunanki da kuma garin da kike?
Sunana Amina Idris, ina zaune a cikin garin Katsina.
Kamar a wannan wata na Ramadan, watan alfarma, watan falala, an sha ibadoji, ko za ki iya gaya mana yadda kika gudanar da azumin watan Ramadan a ɓangaren ki?
Gaskiya alhamdulillah, sai in ce alhamdulillah ala kulli hal. Dan na gudanar da azumi na cikin matsanancin yanayi na fuskantar rana da ake ciki da kuma zafi haka. Haka azumi yana ba da wuya, amma dai mu ce alhamdulillah an gudanar da azumi cikin ƙoshin lafiya.
Kasantuwai an zo wajen tafsir, sai ka ga al'amura da an koma ga Allah, wato duk wani shagaltuwa da an bar shi, sai ka ga kana samun natsuwa a cikin ranka. Duk wasu zunubai haka, irin 'yan ƙananan zunubai, ƙarya da gulma da abubuwan da bai kamata ba, to kana jin insha Allah za ka kiyaye su sakamakon jin tafsirin Alƙur'ani da ake yi. Na ji na ƙara samun natsuwa a cikin zuciyata, don ni gaskiya ba na so watan Ramadan ya wuce. Kasantuwar cikin watan Ramadan shine watan bonanza, wanda shine idan aikin kyakkyawa kai za a ninninka maka. To don haka, saboda haka ni dai ba na so watan ya wuce, saboda shine za ka ribaci abin da ka ribata, kuma shine watan 'yantar da bayan Allah.
Kira zaki ga al'ummar musulmi?
To, kiran da zan yi ga al'ummar musulmi shine waɗannan ibadojin da muke su karatun Alƙur'ani haka da su sallolin nafiloli da su to idan watan ya wuce bai kamata mu bar su ba, ya kamata ne mu ci gaba. Kada misali ka je ka aje Alƙur'anin ka sai shekara ta zagayo kai da yin shi, ko kuma a ce kai da yin azumi sai wani azumin ya zagayo sannan kai. A'a, ka riƙa yin azumin nafila, ta haka ne za a ƙara samun kusanci da Allah ta'ala.
Malama Amina, mun gode ƙwarai da ba mu lokacin ki. Ga shi ba azumi na ta ban kwana. A ko za ki iya gaya masu kallon mu sunanki da kuma garin da kike?
To, da farko dai suna na Khadija Ismail, amma an fi sani na da Ahmad. Ina zaune kuma a cikin garin Katsina, cikin Matawalle.
To, Malama Khadija Ahmad, a gashi watan Ramadan, watan falala, watan albarka, ta ban kwana da ku. A ko za ki iya gaya masu kallon mu irin darussan da kika ɗauka a cikin wannan wata na Ramadan da kuma tafsirin da aka gabatar a wannan wata albarka?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi za mu ce. Shi kamar ka ce a darussa kullum cikin ita rayuwa cikin darasi. Idan yau ta zo maka, gobe ma wata kalar zaka ga ta zo maka daban. To, alhamdulillah, ballantana shi dai Ramadan abu ne dai mai albarka, mai falala, mai daraja. Duk irin yanayin da kake jin ka, to idan shi ya kasance shi ne, to zaka ji har ma wani shauƙi da annashuwa yakan ziyarce ka a wannan lokacin. Ba kasafai komi ma ne dai za a maka ba, ko irin na ɓacin rai ko wani abu, za ka ji dai a lokacin wannan Ramadan ɗin za ka ga kana samun shi. Kuma alhamdulillah, tafsir dai bakin gwalgwado, duk da dai babu cewa komi, to amma dai an dai ɗan ziyarta sosai, duk da dai ba dai kullum ake a tafsir. To, alhamdulillah dai an dai
Kamar
da
ƙarshe, wani fata za ki ma Almizan TV?
Fata na gare ta, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara ɗaukaka darajarta, ya kuma taimaka mamu gabaki ɗaya, ya taimaka ma jagoran mu, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Muna godiya da lokacin ki da kika ba mu.
Insha Allah, ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbata.
Masha Allah. Fatan wannan tattaunawa da muka yi da 'yan uwa ta ƙayatar da ku kuma ta fidda darussan da ake son a ɗauka. Insha Allahu, a madadin dukkan ma'aikatan gidan talabijin na Almizan TV da sauran waɗanda suka taimaka ma wannan shiri ya zo gare ku, nike muku fatan alkhairi. Sunana Bini Yakub Katsina, nike cewa fatan za mu yi sallah lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.